Muku a duk ranar Juma'a. To insha Allah yau za mu fara gabatar da shi. Yau za mu yi duba ne akan sallah. Na san da dama ma idan aka ce sallah, mutane za su ce ai sallah ba lallai ba ne ya iya zama dalilin da zai sa mata su ƙi shiga aljanna. Amma kuma in muka yi la'akari da abubuwa da dama, zai iya zama dalili ko kuma hujja. Idan muka duba halin da muke ciki ko kuma duniyar da muke ciki ko kuma zamanin da muke ciki yanzu, zaka ga cewa mata da dama ko kuma wasu ba'adin mata ba sa sallah, wasu kuma suna yi ba bisa ƙa'ida ba, wasu kuma suna yi ba a kan lokaci ba, wasu kuma suna yi ba cikakkiya ba. Mu ɗauka cewa wasu suna yi ba cikakkiya ba. Idan muka ce haka, zaka ga cewa wata idan ta yi sallah asuba ba za ta yi azahar ba, wata idan ta yi azahar ba za ta yi la'asar ba, wata idan ta yi la'asar ba za ta yi magrib ba, wata idan ta yi magrib ba za ta yi isha ba. Wata kuma idan muka duba za mu ga cewa ma sallan ne gaba ɗaya ba ta yi. Wata kuma idan muka duba za mu ga cewa alwalar ma bata iya ba kafin ta je ga yin sallah. Kaga wannan ma zai iya zama dalilin da yasa wasu matan ba za su shiga aljanna ba. Idan kika yi duba za ki ga cewa ita wannan sallar fa ba wani kike yi mawa ba, kanki kike yi ma. Ladar ba zai je wurin mahaifanki ba, ladar ba wai zai je wurin Allah Subhanahu wata'ala ba ne, a'a, ladar dai yana wurin kanki, kuma sannan za ki ga fa'ida da kuma amfanin shi. To idan muka yi duba kuma za mu ga cewa mata waɗanda za su shiga aljanna su ne waɗanda suke yin sallah a kan lokaci, sannan wanda suke yin sallah kamar yadda Allah Subhanahu wata'ala ya ce a yi. Su ne suke yin sallah domin bautawa Allah da kuma cika umarnin Allah Subhanahu wata'ala. Ina kira ga 'yan uwana mata cewa da mu ji tsoron Allah, mu sani cewa ita wannan sallar ibada ce, sannan kuma Allah Subhanahu wata'ala shi ya yi umarni da a yi ta, sannan kuma cewa idan kika yi za ki ga fa'ida da kuma amfaninta. Ina fata za a yi amfani da shawarwarin da muka ba da. Kar ku manta ku tara da mu a sati mai zuwa domin jin ci gaban wannan shiri.